Kaga haka ya kamata. A unguwa an ga ɗan gidan wane yana da hazaƙa a addini, babu kuɗin kaza, to a zauna da baba ne mana. Ka bari mu ɗono yin wane ya je ya karatun addini, a samu gogaggen mai Qur'ani ko gogaggen mai hadisi ko fiqhu ko tarihi ko tauhidi ko kaza, ko ya haɗa su duka. Shikenan sai ya je ya dawo. Kaga unguwa shi ma sai ya training wasu. A samu kaza, ya riƙe muku wani masallaci, ya riƙe muku wata makaranta da matan aure da iyaye da menene, shi ma ya sake producing wasu. To ina babu. Sai ga kowa ya rahashe wa shi, shi ma ake takaici a unguwa. Allah Allah yake matsala ta same shi. To duk dai ƙarshen alewa ƙasa, ka yi boko haka gaji, sai dai ka rubuta takardun, sai an yi ma ritaya, sai ka bar su, sai ka mutu, sai an koma wurin Allah. Shine matsalar. Allah ya tsare mu. To wannan shine abin hanyoyin mun ji yadda suke, kowane ɓangare mutum ya bi fa ni'ima. Ta hanyar ko ka je ka karanto da kanka, ko ka yi tambaya, ko ka saurara a kaset ko a akwatin TV, ko ka je inda ake karantarwa ka saurara, ko ka samu littattafai masu fassara ko kaza, duk yana cikin hanya ta neman ilimi na addini wanda zaka san mi, zaka san wajibinka. Cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyut.